Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 67. Gyara kwance shi tare da ɗauwan daga saman gadon, ya ɗora rabin jikina a jikin shi. Ya ce, ta ina yake jin ciwon ne? Ya ƙarasa magana yana lalaba cikina da lallausan hannun shi. Agogo ya kalla da sauri ya sauke ni daga jikin shi, ya ce, "Daddy." Ya yi magana yana sauka daga saman gadon, jikin shi na kyarma. Lafiya ya zo gidan nan? Ya yi magana cikin tashin hankali. A zuciyar shi ya ce, na shiga uku, kadda Papi ya mutu shi yasa Daddy ya dawo. Da sauri ya saka takalman shi ya fita. Sauka ne daga saman gadon na fita falon shi, a jikin windo na tsaya tare da yayi labulan. A daidai lokacin da na ga Duku ya isa wurin Daddy, da gudu ya riƙe shi yana magana. Wurin da nisa sosai, bana jin abin da yake ce masa. Amma shi Duku yana yin magana da yanayin fushi, yana nuna kanshi sai kuma ya nuna bayan shi. Da hannu Daddy ya nuna mishi ya haƙuri yana shafa kanshi. Girgije hannun Daddy daga saman kanshi ya sake tabawa, ya juyo cikin fushi. Riko shi Daddy ya yi rungume shi yana magana cikin yanayin lallashi. Shi ma Duk riƙe Daddy ya rufe idanuwan shi yana ci gaba da magana. Ban san yadda aka yi ba na ga Dukku da Daddy sun shiga mota sun fita daga gidan. Ashir da Abubakar kuma sun fito a motar Dukku sun bi bayan su. Tsaki ne tare da cewa wannan siyasar banzan Allah ya raba Dukku da ita. Yau bai kwana a gida ba, kuma washe gari bai dawo ba sai 11:30 na dare. Ko makaranta yau ne na je da kaina, ba Ashir ne ya kai ni ba. Kuma da ya dawo gidan bai fi minti 5 ba ya fita. Dan na ji shigowar shi, amma kafin na fito har ya fita, ban samu haɗuwa da shi ba. Sai da ya yi kwana 5 baya gida kuma yana Katsina. Ranar da ya dawo da shi da Fafi da su Nabila na same su a gidan. Falo na same su dukkan su, ƴan uwan shi manyan su da yaran su. Fafi sai kuka yake yana kiran Momi. Duka kuma yana kwance saman kujera three-seater da yanayin damuwa. Rabia tana zaune saman hannun kujera sai cewa take yayi haƙuri. Kai, gaskiya ba zan gaji da faɗa ba, ƴan uwan Duka wayayyun mata ne. Ƴan gayan billahi lazi iban ƙarshen ƙarni, gogaggu masu ilimi da buɗewar ido. Duk iya gogewar ki idan kika tunkare su wallahi sai kin kama kanki. Dakarun mata ne da zamani ke bin su. Sannan musu nima na samu guri kusa da Nabila na zauna ina kallon su. Kaɗan ya buɗe bakin sa ya ja iska ta ciki, da yanayin da idan muna cikin wani yanayi ni da shi. Murmushi ne tare da sauke kaina ƙasa, shi ma murmushi ne tare da cewa, "Amma mata, ga ɗanki nan yana kiranki." Da gudu Fafi ya yi wurin Rabia yana ci gaba da kiran Momi, ya makale kafaɗa shi riƙe ta ya juyo yana kallo na. Jawo shi duk ya gaban shi ya ce, "Kai, sa idonka cikin nawa." Kallon shi Fafi yana kuka. "Nan ne gidanku ɗan kwakwar tsiya, kana can kana kwakwa za a kashe ka. Bari in ji ka sake min kuka za ka ga yadda zan ci maka." Dariya aka yi gaba ɗaya, duk suna kallon Duka da Fafi. Ƙara ɓata fuska da baki Fafi yayi, sai da ya ajiye zuciya ya ce, "Momi." Duka ya ce, ga Momi can, ya nuno ni tare da cewa, kai fashin iyaye kake yi ne? Ajiye zuciya ya sake saukewa a karo na biyu yana kallon Dukku. Murmushi Dukku ya tare da cewa, za ka hau doki? Ya ƙarasa tambayar da gidan shi. Kai ya ɗaga alamun zai hau. Waya Dukku ya ɗauka ya fara kiran Umar. Bayan ya ɗauka ya ce a kawo doki, Fafi ya dawo gida. Yana faɗin haka ya tsinke kiran. Ya ce jaka wurin Momi, ita ce za ta ɗora ka a doki. Wuri na ya taho yana ajiyar zuciya, amma da ya zo sai ya tsaya wurin Nabila yana kallo na. Dukku ya ce ka ce mata ka daina kuka za ka hau doki. Cikin shashshekar murya ya faɗa yana kallon cikin idanuwa na. Dan kau da kaina ne cikin yanayin jin kunya. Dariya Dukku ya tare da cewa, Fafi riƙe ta, idan baka riƙe ta ba za ta ɗora ka ba ta ce. Da sauri na tashi. Dariya Dukku ya yi sosai ya ce ku kalli Fulani da kawaici. Yau ni ga ɗan farko gaban an mata. Kamar aiko yau sai na ɓamɓare miki kunya. Tashi ya ɗauki Fafi suka biyo ni ɗaki. A kwana ya sa ni, ya sauke Fafi ya riƙe hannun shi yana daga bayan shi. Cikin kwantaccen murya ya ce, riƙe ni. Ya faɗa yana min kallon ƙauna. Riƙe shi ne cike da soyayya. Ya ce sumbace ni. Ya nuna min saman bakin shi da ɗan yatsa kuma bai daina kallo na ba. Matsawa ne na sumbaci bakin shi. Da hannun ya riƙo iyata ya haɗe bakunan muri ɗaya yana sauke ajiyar zuciya cikin ƙaramin sauti mai tada hankali. Bakin shi a cikin bakina ya ce, ke Fafin ne ba za ki ɗauka ba? Ni ba na son wannan kunyar gaskiya. So yake zo bai saba da ke ba kullum yana kiran Momi? Haba an mata, mu dai ba mu iya irin wannan abin ba kin ji? Ki ja ɗanki a jiki. Idan Umar ya zo ki ɗora shi a doki da kanki, yana son doki. Kuma zan bar muku doki ɗaya a nan, za ki ga ya liƙe ma gidan nan ba zai wani sake tunanin gidanmu ba. Ki yi wasa da ɗanki ki ja shi a jikinki. Idan kina wannan kunya haka za su ta ɗebe miki 'ya'ya suna tafiya da su, su kuma za su saba da canki kuma ko oho. Idan kika bar 'ya'yanki sake haka, haka za a yi ta lambatar ki ana kakkashe miki su. Ki koya ma 'ya'yanki tsoron mutane. Banda Allah ya sa Fafi yana da sauran rayuwa yanzu da an kashe miki ɗa. Kuma ai na san za ki yi kuka ko? Ya ƙarasa magana yana ci gaba da tsotsar bakina cikin wani bahagon yanayi. Mutsuniya na fara yi, ya girgiza kanshi alama in bari kuma in bashi harshe na. Riƙe harshen ya tare da yin murmushi mai sauti na kallon ido na cike da tsantsar ƙauna. Gaba ɗaya jikina mutuwa ya na kasa wani ƙwaƙƙwaran motsi. Da ɗayan hannun shi ya kamo hannuna, ya ɗora min inda yake so na riƙe mishi kanshi. Ni ce na ajiye ɗayan da irin yadda yake so ya kasance, dan ni ma zuwa wannan lokacin na fara zama 'yar hannu. Ina riƙe shi kukan Fafi ya fara fitowa. Saki na yi tare da jana ya kwantar da ni gefen gado dan ya san ba zan iya tsayuwa ba. Dan cewa yayi wai da an taɓa ni sai kawai in wani mutum ris, shi wannan abin yana mishi baƙin ciki, raguwa da ni. Fita ya daga ɗakin da shi da Fafi. Har dare duka ba su tafi ba, ni ma ban sake fita ba. Ko da Umar ya zo da doki shine ya ɗora Fafi, abinci ma Momi ce ta ba da aka kawo musu. Bayan abinci ya zo Nabila ta zo ta kira ni mu ci abinci. Gaba ɗayan sun hallara a saman teburin cin abinci, ni ma kujera na ja na zauna.
Mai bin Rabia take ba duka labarin yadda suka ƙare da mijinta da zai yi aure. Ban san farkon labarin ba, amma tunda daga Dukku yana gaggaba dariya na san cuta aka yi. Jakarta ta buɗe ta fiddo irin maganin da Dukku yake bani. Ƙara ƙirƙirewa ya da dariya ya ce, na fa yadda ba sai na gani ba. Mata, mata, Rabia ta ce, ai raina ta mayi, ni ta yamma namiji zai fara wani hasashen ƙara aure, bare ma ya fara tunkaran matan. Dariya duk ya da riƙe kanshi da hannun hagun shi, ya ci gaba da cin abinci kanshi yana kallon plate ɗin da yake cin abincin. Nabila ta ce, ai wallahi ba wanda ya isa ya aura min tsoho. Ta yi magana tana fashewa da kuka. Rabia ta ce, banza, karki ma kanki bakin baki. Wannan jakar mata tashi ba bakin komai take ba wurin shi. Koma komai ce ke a wurin ki minus ce. Cikin kuka ta ce, ni sai ka ce ni kaɗai ce ɗiya a gidan? Duk ya ce, to auren tsoho me kuma? Yi magana yana ɗaure fuska. Ya ce, ko dan an yi magana a gaban ki zaki mana rashin kunya. Cikin kuka ta ce, yaya amma waye aka haɗa da tsoho? Sai ni? Rabia ta ce, ai tsohon ya fi sauƙin shigarwa dungu. Ga matar shi wata tutar ƙasa ce. Ki har akwai macen da za ta yi miki da hankali? Duk ya ce, ƙyale sakara. Nabila ta ce, ni ba bana jin matar shi, kawai dai ya min tsufa ne. Duk ya ce, to zani ne shi da zaki ce miki tsufa wurin ɗaura shi? Ko zani ne ai abin iyawa ne ma. Idan ya miki tsufa ai kin san irin wankan da zaki ɗauka. Iya wanko ki iya yadda tsufan zai ɓoye a cikin tsohuwar suturar da kika saka. Kin ga tunda ya haɗu da ke ba sai ki rage mishi tsufan ba? Nuna Rabia yi tare da cewa ai kamar Hajjaji ce da atamfar da ta ɗaura. Tun ina rake zance take da atamfar nan, har yanzu kullum kyau take mata da tsufanta. Dariya ake gaba ɗaya amma ban da ni. Rabia ta ce, lalle baban daɗi, amma wallahi kare nan da yawa. Kai lokacin da ne zance ma ina ka zo duniya? Ɗaure fuska yi gaba ɗaya suka sake ɗaukar dariya. Mai bin Rabia ta ce, bar ɗan iska, saboda ya ga ya ajiye wannan gimi yake rena mutane. Sai mun bi dare mun aske shi. Dariya yi tare da cewa da kuwa kun asko masifa. Mai bin Nabila ta canja firar da cewa mu kam sai dai baba gwamna, mu ma muna bayan daɗi. Nabila ta ce, idan ya faɗi zaɓen fa kike wani kiran gwamna? Mai bin Rabia ta ce, ba ma zai faɗi ba sai ya je insha Allah. A mun ga su Nabila a matar gwamna, kwarkwasa kenan. Duk ko cewa ya oh amma ta kin ji ko? Wai ita matar ta gidan ita ce tutar ƙasa. Bata miƙe ba kenan tana kwance. Jinjina kan shi ya tare da cewa lalle matan ciki sai sun dage. Ai ya kamata a ce idan mijinki zai yi aure, ita wacce za ta shigo ya zama gabanta na harbawa saboda shakkunki da tsoron kishi da ke. Amma sai ya zama ita mai shigowa ita ce za ta harba zuciyarta ciki. Kina aikin me? Haba mata. Idan ke tutar ƙasa ce kamar yadda kuka faɗa, sai ta shigo gidan da ke da mijinki da 'ya'yanki ta zo ta gigita miki miji. Kina can kina haukan banza zaki ji karatun ya sha bamban. Idan ko mara adalci ne sai dai ya yarfe ki tunda shi ya samu lallausar rayuwa. Ni dai idan zan ƙara aure na san amarya sai ta ji tsoron an mata. Rabia ta ce ƙwarai kuwa, ita ba ma za ta yadda ta fara shigowa ba. Ko Sultana? Ta yi magana tana kallo na. Duk ko cewa ai zan yi auren da wuri ne. Gyara zaman shi ya tare da cewa bari in ba ku labari. A London na haɗu da wata 'yar tasha. Tunda ta shigo jirgi kawai ta yi wurina ta zauna a kusa da ni. Dan ya matsa fuska ya tare da nuna yadda mata ke yi da irin maganar mata. Ya ci gaba da cewa aka wani ce min sannu ko? Ya nuna yadda ta yi magana da yadda ta zauna. Yadda ya abin da ya ba kowa dariya gaba ɗaya har ni sai da ni dariya ina kallon Dukku. Shi ko bai dariya bai ci gaba da cewa da wutsi ido na kalli sakarai. A zuciyata nace suna can na baro a gidanmu. Ni dai ban mata magana ba. Rike take, yarinyar tana da aji sosai gaskiya. Yar gayu ce kuma ta iya wanka, tana fama da wani irin girman kai. Amma duk girman kanta da ta zo wurina sai da ta sauke shi. Ni dai ban yi magana ba kuma ban kalli inda take ba. Can bayan wani lokaci sai ga Abubakar ya zo. Yana zuwa ya ce dike ya haka kuma. Shi ma Abubakar ya kwaikwayi maganar shi. Ya ci gaba da cewa ke da ke Katsina idan kin gansu ko kin ji maganar su to duka ya san suna nan daga ita Abubakar din. Abubakar ya ce malama da Allah tashi. Ba ta yi ma Abubakar magana ba ta juyo wurina ta ce suna na Yusra. Haka nan na ji zuciyata ta tashi kamar zan yi amai wallahi. Da sauri na ci cingam. Abubakar ko ya ci gaba da cewa ba za ki tashi da wurin nan ba? Wurin zaman ta nuna mishi da hannu tare da cewa ni ba an magana a saman kai dan ni maza ba sa burge ni. Saboda hauka irin na Abubakar ƙiƙi ya kama ta da kukuwa. Yana ba za ki tashi a wurin nan ba? Na so musu dariya amma sai na ce ya batta. Bayan ya sake ta ni sai na tashi na ce shi ya zauna. Ina tashi ta taso da yanga sai kwarkwasa take tana yauki. Tafiya cikin tsari da ɗaukar hankali irin tafiya Hajjaju ya nuna Rabia. Yace cikin kisa ta ce haba yaya na, ya nuna da salo mai burgewa. Yana ci gaba da cewa ta ce yi haƙuri idan na ɓata maka rai. Tana magana tana wani kakkafe ido, ya nuna yadda take yi. Gaba ɗaya aka sake yin dariya amma yanzu ban da ni. Duk yi wata irin dariya. Yace kamar wani sakare haka na kalle ta. Kallo na ya tare da cewa ta fa burge. Kun ga kenan ya ɓadda labarin akan yadda ya ɗauko shi. Ai farkon labarin cewa ya duk girman kanta da ta zo wurin shi sai da ta sauke shi. Kuma ya ce da ta faɗi sunanta zuciyar shi ta tashi. Amma da ya ga na ji kishi sai ya juya labarin. Kun ga kenan ya fasa faɗa yadda labarin yake kenan. Bai ci gaba da labarin ba, duk yadda aka kila Yusra ƙawar Sadiya ce matar shi da ta mutu. Irin tafiyar Rabia da ya faɗa kenan yana so ni na koya kenan. Cikin fushi na tashi, amma kafin in miƙe ya zaunar da ni da ƙafar shi yana kallo na. Rabia kuma ta ce to ya kuka yi? Amma tana jin kishi mu ban maganar. Rabia ta ce haba Sultana, ai laifinki ne ma. Fuska kika bashi har ya zo gaban ki ya sami ikon maganar mace. Duk ya ce ai ban shanye ba, shi yasa zan yi mafafi wata mumin. Canza labarin suka yi akan kishiyar Nabila, wai kazama ce ba gogewar rayuwa. Bata iya komai ba sai dai ta ci ta jibge a wurin. Duk dai bai sake magana ba sai ni yake kallo. Yana jin yadda ake ta aibata sakarkarin mata. Sai ƙara yi ma Nabila ɗamara ake ana ƙara ɗora ta a hanya. Bayan wani lokaci kuma sai suka koma labarin kayan mata. Tashi duk yi dan har yanzu Umar bai dawo da Fafi ba.
Ni ma tashi ne na bar su, ina shiga ɗaki wanka na shiga. Lokacin da na fito har sun tafi, sai Nabila da Bafi kaɗai. Ina fitowa suka shiga don yi mishi wanka. Kafin ta fito na ɗauki kayana ne ɗakin Duku. Sanda zuwa yi min tare da amsar kayan cikin ladabi, ya ce Allah ya taimake ni kenan. Ai ina na ce to kai duka me kai ka, in labarin mace da magarba. Ai na ɗauka yau da huwar kan rago zaki min. Na yi tunanin kila a saman wuta zan kwana don na yi wannan maganar. Na ce duka yau zaka ci ubanka, amma ta yi fushi kuma ga Nabila. Allah dai ya rufa min asiri, ashe ina da rabon zan yi farin ciki a daren nan. Yi magana yana zaunar da ni a gefen gado. Ya ci gaba da cewa ai ban sani ba ashe an matan tawa ta girma. Kusa da ni ya zauna ya rungumo ni, sannan ya shiga rattaba min kaf abin da ya faru da Fafi. Na ji babu daɗi sosai, amma sai nuna mishi ai ba komai. Ya ce munafuka ce jiddan nan. Ya ce lokacin da na yi rashin lafiya wanda na tafi na bar shi kenan. Ya ce ta zo ta zauna ta yi ta haɗa masifa, kuma ita ce ta kai momi ta baro ta suka ɗauko Fafi, gida tun lokacin take so ta kashe shi. Yadda abin ya kasance bayan kin tafi kin banni. Kai, sai na kashe kaina, wallahi sai na mutu tunda ba kiya so na mutuwa zan yi. Yanzu kike so ko? To ni zan mutu in bar mishi ke. Bude ƙofa ne na fito na biyo bayan ki, amma ban ganki ba. Komawa ne ina ihu, na ɗauki wayar wuta da aka sauke ƙasa na koma ciki. Ina shiga na sama ina ihun sai na kashe kaina. Mai gadi ya fara kiransa Ashiru. Na san na ɗaura waya a wuyana bayan na ɗaure ƙarshen a jikin ƙarfin bene na yo ƙasa. Daga haka ban sake sanin abin da ya faru ba. Ashiru ya ce min da mai gadi ya mishi waya gaba ɗayansu suka zo. Hankalin kowa ya tashi gani na a zuba a ƙasa. Ƙila wayar bata ɗauru ba ko kuma na yi wa ɗaurin nauyi, shi yasa ban tsaya a saman iska na mutu ba. A haka suka same ni, da suka tambayi mai gadi abin da ya faru, ya ce bai sani ba, amma ya gani kin fita da gudu, ni kuma ina kiran Yazid. Dadi suka kira kai tsaye suka sanar da shi cewa mai gida ya mutu. Dadi yana jin haka ya makale a wurin ya daina aiki kwata-kwata. Su da suka sanar da kowa duka ya mutu. Dadi kuwa da ya dawo sai dai ya ce babana, sai ya sake ɗaukewa, haka ya ta ɗaukewa kamar 'yan NEPA suna wasa da wuta. Tafiyar ƙarshe ce da ya sai da aka yi ni gidan gwamnati daɗi ya dawo. Ya yi kuka wanda bana son in faɗa, sai da aka taru duka ya mutu. Amma ta da an yi gaggawar rufe ni da an binne ni da raina. Bayan an tabbatar ban mutu ba, wanda shi ma daɗi ne ya kafe ban mutu ba. Irin sambatun na wanda zafin rashi ya ɗima wuta. Haka daɗi ya sa aka yi ta kiraye kirayen likitoci. A idani na mutu, amma a baɗinance duk yana nan. Murmushi tare da cewa wai aljanu sun shanye numfashi na. Haka aka fitar ni waje aka yi ta magani daban ciwo daban. Jinyar nan da daɗi aka yi ta bawan Allah. Abin da ya sa da na samu sauƙi ban ji wata damuwa akan ki ba, na san ina da fushi sosai, kuma haka nake da riƙo kuma ina da halin ko oho. Duk abin da na bashi baya na gama da shi har abadan duniya wallahi. Ban san abin da ya sa ni bana iya fushi da ke ba, ko na ce zan yi zuciya da ke bana iyawa. Tunda nake a rayuwata ban taɓa yi wa iyayena gardama ba sai da kika zo rayuwata. Labarin mafarkin da yake yi, kaf abin da kika faɗa min sai da Mustapha ya faɗa wa Ashiru. Kuma shine ce an yi ma Al'amin lamba, su duba kanshi za su ga aski da lambar mutuwar shi. Ni ban san Al'amin yana tsafi ba kwata-kwata. To ta yaya ma zan fara mishi wannan mummunan zaton bayan rayuwar kowa a rufe take? Babu wanda ya san sirrin wani sai wanda ya faɗa. Mustapha ne ya sa aka fitar da Al'amin, ya ce wallahi mutuwa zai yi. Kuma idan ya mutu a hannuna zan tabbata matsafin kamar yadda mutane suke kallo na. Na so daga Al'amin dan na so zan yi magana da shi, amma hakan bai yiwu ba. Shi Mustapha shi yi ma Ashir jagoranci zuwa inda suka yi tsafe-tsafen su. Komai Ashir yayi sai da suka gama komai lumfashi na ya dawo. Tunda nake ban taɓa jin irin wannan tashin hankali ba. Wai an shanye min numfashi, ki ji wata masifa. Yazid kuwa Ashir ya ci uban shi, kuma shine mai da Abubakar kamfani duk ban san an yi ba. Waye shi din? Kawai abokina ne amma abotan ba wani cancan ba. Ya faɗa yana yatsa na fuska. To shi me yasa Ashir ya ɗauko shi ne? Mun yi magana shi da Ashiru, an yi ma wata ƴar uwar shi fyaɗe har ta mutu. Da na shiga cikin lamarin Ashir ya fitar da ni. Amma ni Mustapha ya ce min wai matan babanku da sa hannunsa a damuwarka. Kwanciya tare da kwanto da jikin shi, ya ce can damuwarsu, duk abin da mutum ya yi dan kanshi. Idan na yi magana ta na yi imani daɗi sai ya sake ta, kuma ba zan ji daɗin hakan ba. Saboda duk momi za a ɗora wa laifi. Familin su daɗi haushinta suke ji sosai, dan ma suna shakkun su Rabia ai da yanzu sun yi waje da ita. Ya faɗa yana nunawa da hannun shi. Ya ci gaba da cewa, ‘yan uwan daɗi ba su jin magana yadda ba kya tunani. Amma za ki gani tunda za ki shiga cikin su. Su ma dai wayayyu ne, amma mummy ta rena ma wayewarsu, shi yasa ‘ya'yanta suka fita daban. Tsarin su ya fita daban. Idan kun shiga za ki ga yadda Sarabiya suke ba da haske a taro. Ga su da rainin wayo. Idan Sarabiya suka rena miki ƙura, tam. Ya jinjina kanshi. Amma duk wani banzan wayewa familin daɗi, idan ‘ya'yan momi sun zo to kin zama ‘yar kallo da koyon gyaran inda aka tsere miki. Yaya janje? A'a. Da gudu Fafi ya bayan Duku yana kuka. Ka ni babu inda zan je da kai. Ƙara faɗar janje yana bin bayan Duku da sauri dan takaita gudun saboda ya isko shi. A'a, Duku ya sake maimaitawa. Mun bayan shi Fafi yake yana ci gaba da kuka. Dariya Duku ya sosai ya ce, to zo mu je. Yi magana yana kama hannun shi. Juyowa Fafi ya tare da yi ma Nabila gwalo da ta ce Allah ya sa kar a tafi da shi. Murmushi Duku ya ba tare da ya sake magana ba suka fita. Ya yi kyau sosai a jikin ƙananan kaya, riga jinin kare, baƙin wando da rufaffen takalmi. Su ma baƙi sai baƙin agogo. Fafi kuma manyan kaya ne a jikin shi. Dariya ne tare da kallon Nabila na ce, za ki sha mamaki. Tun da ya waccan dariya lalle sai ya ma Fafi wani abu na mugunta. Kuma za ki sha al'ajabi ba za su dawo. Dariya Nabila ta tare da cewa kuma ni ma in rama gwalan da ya min da zai fita. Gaban mota duk ya sa Fafi yana cewa, ai dai zaka je ko? Ya ƙara tambayar Fafi. Goge hawayen shi tare da cewa jan je yaya. Yi magana yana kallon idon Duku. To zauna.
Zama ya a daidai lokacin da ya tashi mota ya fara tafiya. Ashiru da ke tsaye a gefe ce, "Mai gida, ai ban san fita za ka yi ba." Ba tare da Dukku ya tsaya ba ya ce, "Ai ba nisa zan yi ba." Ya karasa magana yana ɗage gilashin gefen shi da ya sauke don yin magana da Ashiru. Ya fice daga gidan da gudu. Suna fita mu muka zagaya can bayan gidan, ina taya Nabila aiki za ta yi baki. Gidan ne gaba ɗaya aka firgita, ya sa ana rushe shi. Ni dai a gani na asara ce kawai, don wallahi gidan ya haɗi iyakar haɗewa, kuma ban ga abin da ya ba. Duk komai na gidan da aka fitar tsohon namu kenan, yaran shi ne suka kwashe su. Ni ɗakin shi ma na fi tausayi, don Allah ya sani an dandake ma kuɗi rai a ɗakin Dukku. An yi masa haɗuwa ta haɗaɗɗen haɗewar masu haɗuwa. Can baya ma da aka yi gidan an yi surutun shi sosai, kuma har yanzu ba a gama surutun ba. Yanzu kuma wani irin gini za a yi? Aikin bai zo mu ba, shi yasa ba mu tashi ba, amma dai duk an fitar da komai na gidan su Ashir sun kwashe wa ƴan uwansu. Ba komai a gidan, mu ma gobe za mu tafi a daren yau, sai an gama aikin za mu dawo. Aikin da nake taya Nabila bai da wani yawa, amma kun san yadda jiki yake. Shi jiki sabo ne da shi. Idan an hore shi da wahala da ita zai horu, kuma idan har ma baka yi abin wahala ba baka jin daɗi. Idan ya saba da hutu tabbas baya iya ɗaukar wahala. Shi yasa ƴan gayu ashe muke ganin su kamar sun rena mana hankali. To ba haka abin yake ba. Sai da na shiga fagen na gane haka. Ni ma dai yanzu bana iya sakin jiki in yi aikin nan kamar jakar rani. Idan kuma dai aiki mai yawa sai na yi jinyar gajiya. Bare dama akwai masu aiki maza da mata. Kuma duk wani ma'aikaci daga direbobi, masu shara, masu girkin abincin da ma'aikatan gidan ke ci, masu gadi, masu bar ruwan fulawoyi, har masu yi musu aski, masu gyara su idan sun zame daga tsarin da ake son su. Gaba ɗaya a gidan suke zaune. Suna da wurinsu daban, kuma a gidan ake ba su abinci kuma albashi ake ba su duk ƙarshen wata. Amma shi Dukku baya cin abincin gandu. Namu muke daban, ina da mai aiki ta daban. Amma baya son abincin masu aiki, sai ni zan yi idan yana gari. Kuma masu aiki ba sa gyara masa ɗaki. Ko yanzu da bani da lafiya shi yake gyarawa ya goge komai fes kamar mace. Ya iya gyaran gado, idan har yi miki gyaran gado zaki sha mamaki. Baya son ƙazanta ko kaɗan. Da na ce masa Nabila, cewa ya a'a, dan iyakar ta falon shi ba taɓa shiga bedroom ɗin shi ba, ni dai da na zo. Amma ban sani ba ko zamanin Jidda tana shiga. Sai da muka gama abin da muke, Nabila ta sa aka kwashe komai aka kai motar ta, sannan muka tafi don komawa ciki. Da gudu ya shigo gidan, a daidai lokacin da mu kuma muka bayyana a gaban fuskar gidan. Tun kafin motar ta ida tsayawa cak ya kashe motar ya fito. Tun da nake da Dukku ni ban taɓa jin waƙa a motar shi ba sai yau. Ya wani ƙwara bolum. Buɗe hannuwan shi ya nufo inda muke ta yana wata ƴan munafukan rawa. Da gani har Nabila dariya muka yi. Rungume ne tare da kyalkyalewa da dariya, ya raɗa min wai Papi ya girma. Cikin rashin fahimta na leƙa ta gefen shi, daga Papi ya fito daga mota yana cewa, "Bari in nuna muku." Dariya duk ya sake sannan ya sake ni yana cewa yanzu zai cire wando ya fara kuka. Tsalle Papi ya fara yana yadda Dukku yake yi. Murmushi Dukku ya tare da kallon Papi, ayyo, a'a, wayyo, yana murmushi. Sakin jiki Papi yana ta rawa. Sai da Dukku ya ga ya shagala da rawa, ya koma mota ya tafiye shi. Ni dai ban gane girman da Papi ya ba, kuma ni kwata-kwata raina bai kawo min kaciya Dukku ya yi mu Papi ba. Sai da muka shiga ciki ce, "Ban nuna muku ba abin da ya yi min." Ya faɗa yana rungumar bango. Duk babu wanda ya ma Papi magana. Bayan Nabila ta fito daga wanka ya ce mata, "Yayin ya ji nuna miki." Cire wando Papi yayi, Nabila tana zuwa, yi dariya tare da mai da wandon shi. Ya ce, "Ba ci gani ba," ya faɗa yana mata gwalo. Kowa fita harkar shi muka ci gaba da abin da ya shafe mu, shi kuma sai murna yake yi. Sai da ya fara shan azaba ya cire wando. Mu ma bamu sake shiga sabgar shi ba, kuma bamu sake kallon shi ba. Allura tana fita Papi ya fara ihu, yana taɓa kaciya. Nabila ta fara dariya tana ɗaukar shi a waya tana cewa, "Da nace kar ka je ba sai da ka je ba, yanzu nan zan tura momi ta gani." Ni ma abin dariya ya bani sosai. Iskancin duka sai shi, kullum abin shi gaba yake babu alamar sauƙi. Nabila daina bidiyo ta yi ganin Papi na harba harba a ƙasa, yana cewa, "Ni na ma ɓata da yayan nan." Rungume Papi ta yi suka ci gaba da kuka tare. Alhamdulillah. Yau dai Allah ya labari ya zo. Duk da dai kuma ya zo muku a karataccen lokaci, amma na san za ku min uzurin kasancewar ban warware gaba ɗaya ba. Ina matuƙar godiya bisa ga yadda kuka dinga jajantawa da addu'o'i da kuka dinga aikowa ta kafofin sadarwa Facebook, Instagram, ta WhatsApp da kuma masu yin comment suna min fatan lafiya. Na gode matuƙa. Ba zan iya misalta irin farin cikin da nake ji ba irin soyayyar da kuke nunawa a gare ni. Na gode, sai dai Allah ya biya ku, ni ba zan iya biyan ku ba. Alhamdulillah lafiya ta samu, kuma insha Allah labari zai ci gaba da zuwa kamar yadda aka saba. A ran da na baku sanarwar cewa labari ya jinkirta, na baku sanarwar tambayar jin ra'ayinku cewa mu ci gaba da labarin Kwarata har zuwa inda Jamila Musa ta tsaya ko kuma mu tsaya inda labarin ya ƙare. Domin na gaya muku cewa ta yi wani ɗori wanda bai fi shafi 10 ba, wanda mabiyanta na WhatsApp group ɗinta ne suka roƙe ta akan ta kawo musu labarin zaman auren gidan Sultana, yadda ta yi rayuwar zaman gidan aurenta domin abubuwan da za su amfana, musamman ma ga 'yan uwanmu mata. Hakan ya sa ta amsa kukansu kuma ta kawo musu wannan ƙari har shafi kusan 10 aƙalla. Wanda ni ce ina son in ji ra'ayinku, shin mu ma mu karanta wannan ƙari ko kuma mu tsaya da labari a inda ya tsaya kafin mu shiga sabon labari? Ku ci gaba da aiko min ra'ayoyinku, domin ta ra'ayoyinku zan fahimci abin da kuke buƙata, kuma ni ina son yi abin da duk kuke so ne. Da fatan Allah ya ba mu sa'a kuma ya bar mu da ku 'yan tsakar gida, kuma ya saka wa Hajiya Jamila Musa da alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa, haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida. A yanzu za ku iya samun manhajar tsakar gida a dandalin Play Store.
Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya searching. Za ka ga Tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.